Yau Lahadi 26 ga watan Yulin shekarar 2026, za mu leƙa kasuwanni mabambanta guda huɗu a jihohin Najeriya da kuma leƙa Babban Bankin Najeriya domin jin farashin dalar Amurka. Ga yadda farashin ya kasance a kasuwannin tudu mabambanta na jihohin guda huɗu. Masara a ƙaramar hukumar Mariga a jihar Niger, ₦30,000 zuwa 32,000. A Pambeguwa, ƙaramar hukumar Kubau kuwa, ₦29,000 zuwa ₦30,000. A Gombin Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya, masarar ₦32,000. A Bakorin jihar Katsina, ₦29,000 zuwa ₦34,000. Dawa a kasuwar Mariga a jihar Niger, ₦30,000 zuwa 33,000. A Pambeguwa, ₦34,000 zuwa 37,000. A Gombin Adamawa, ₦37,000 zuwa 42,000. A Bakorin jihar Katsina, dawan ₦32,000 zuwa 35,000. Shinkafa ₦40,000 zuwa 43,000 a kasuwar Marigan jihar Niger. A Pambeguwa, ƙaramar hukumar Kubau kuwa, ₦44,000 zuwa 46,000 ake sayar da shinkafan. Farin wake ₦95,000 zuwa ₦102,000 a ƙaramar hukumar Mariga jihar Niger. A Bakorin Katsina kuwa ₦98,000 zuwa 106,000. Sai kuma ja wake ₦100,000 zuwa 130,000 a kasuwar Mariga. Sai kuma waken suya ₦70,000 zuwa 72,000 a Marigan jihar Niger. Sai kuma Bakorin jihar Katsina waken suyan ₦68,000 zuwa 74,000. Kalwa ₦170,000 a Marigan jihar Niger. A Bakorin Katsina ₦100,000 zuwa 105,000 kalwan. Gero a kasuwar Gombin Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya, ₦45,000, amma a Bakorin jihar Katsina geron ₦46,000 zuwa 47,000. Alkama a kasuwar Bakori ₦37,000 zuwa 45,000. Bari mu leƙa Babban Bankin Najeriya, inda dalar Amurka take a matsayin ₦1,366 zuwa 1,370. A kasuwar bayan fage, black market kuwa, dalar Amurkan ana saya ₦1,405, ana sayarwa ₦1,415. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin farashin kayayyakin amfanin gona da kuma taki da kuma dalar Amurka da kuma sauran abubuwan da suka shafi kasuwanni na yau da kullum. Ku kasance a gare mu.